الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya raya mu ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, wanda wannan shi zai zame mana zaman darasi na biyu a cikin littafin Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadis na Sheikh koko Sheikhul Islam Al-Imam Abi Usman bunu Ismail bunu Abdurrahman As-Sabuni. Makon da ya gabata mun fara gabatar da karatu a cikin wannan littafi mai albarka da kuma dalilai waɗanda suka sanya mu muka zaɓi wannan littafi a cikin takardu masu tarin yawa, har muka karanta farkon matashiyar maganar da malaye ya ce sababu ta'alifil kitab, dalilin da ya sa shi malam ya wallafa wannan littafin, wadda abu ne sananne bayar da kulawa da kariya ta musamman da malaman musulunci suke baiwa aƙida ingantacciya ta musulunci, wadda wannan bayar da kariya ga aƙidar musulunci da malaman musulunci suke bata kariya ce wadda ta kasance tana gudanuwa tsawon zamaninnuka, wadda wannan shi ya zama aikin malaman musulunci dare da rana. Hakan ya biyo baya ne saboda saninsu wa girman matsayin aƙida da kuma muhimmancinta, ta yadda tsayuwar musulunci asalinsa da rassansa gaba ɗaya suna ginuwa ne ko suna tsayuwa ne akan aƙida. Wannan dalilin yasa kake ganin rubuce-rubuce masu tarin yawa, wannan yana bin bayan wannan, kuma a kowane zamani daga cikin zamaninnuka za ka samu malami daga cikin malumma a wani gari daga cikin garuruwa wadda za ka samu yana da buƙatuwa ƙwarai a wajen tanzifil aƙida, wato ya tsaftace, ya gyara, ya kimtsa aƙida ingantacciya ta musulunci. To malami yakan tsayi wajen gyara da tsaftace aƙida a bisa wasu dalilai kamar haka: ko dai ya zama al'ummar da yake rayuwa a cikinta ko garin da yake zaune gari ne wadda rashin sani, ko dai rashin sani wa cikakken abin da ake nufi da addini, ko kuma rashin sanin ita kanta mecece aƙidar, to wannan rashin sanin ko duk biyu ya zama ya mamaye al'ummar da wannan malami yake rayuwa a cikinsu, ko kuma ya zama akwai ahalul fitan da su da 'yan bida'a, sai ya zama suna tunkuɗo shubuhohi zuwa ga mutane da sunan addini. To a daidai lokacin da malami na Allah Masani musulunci da ingantacciyar aƙida ya tsinci kanshi a irin wannan yanayi, to za ka samu yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma yana da buƙatuwa wajen tunkuɗe wannan shubuha ta ahlul fitan wal biɗa wadda suke tunkuɗo ta cikin al'umma, ko kuma ya yaye duhun rashin sanin mecece aƙida ko yaya musulunci yake tun asalinsa, sannan kuma ya haskaka aƙidar 'yan mazan jiya, wato salafus salih daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo salo irin salon da sahabbai da tabi'ai suka bi, godaban da annabi ya gina su a kai, da kuma jagorori daga cikin malaman hadisi. To hakan zai sa malami ya tsayi don ganin ya tunkari wannan matsala, ya kuma toshe duk wata kafa wadda za ta iya zama barazana ko matsala ga musulunci da aƙidar musulmai. Haka yasa sadda wani bawan Allah daga cikin bayin Allah mazauna wani gari daga cikin garuruwan da bayani ya gabata a karatun makon da ya wuce na wannan littafin ya miƙa ƙoƙon bara da fata da kuma buƙatuwa zuwa ga Imamu Sabuni don yana ƙoƙarin ya tsayi da irin wannan aiki, Imamu Sabuni shine ya kai ga yi masa bayanin aqidatu salaf wa ashabil hadis, wadda wannan kamar yadda muke ji da gani shine kusan abin da yake zama wajibi ga malumma waɗanda suka tsinci kansu a irin waɗannan wajajen. To bayan da muka karanta sababu ta'alif da kuma garuruwan da Imamu Sabuni ya dara a nufinsa na zuwa ƙasar Larabawa, wato ƙasar Makka, to sai ya faɗi wata kalma, in ba ku manta ba a cikin karatun wancan makon, da yake cewa fa inni lamma warattu Amul Ɗabarasatan wa bilada Jilan, ya ce mutawajjihan ila baitin lahil haram. Kuna biye da ni? Ya ce yayin da ya zo garin Amul Ɗabarasatan da kuma garin Jilan, wanda kusan wannan garin na Amul Ɗabarasatan a yanzu malamai suka ce ya fada a yankin ƙasar Iran. To da ya zo wannan waje, sai ga ɗan uwa daga cikin ‘'yan uwa suka haɗu da shi. To shi ya ce ba wai garin ya nufa ba, a'a, mutawajjihan ila baitin lahil haram, ya nufi zuwa garin Makka ne. Sai ya ce wa ziyarati qabri nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a daidai wannan gabar sai aka wata alama number one, alama ta ɗaya, sai aka je ƙasa, malam ya ce ƙala Sheikhul Islam Ibn Taimiyya fi Majmu'il Fatawa. To sai da muka karanta bayanan da malam ya tsakuro mana na Sheikhul Islam Ibn Taimiyya a cikin Majmu'ul Fatawa dangane da faɗin malam cewa bayan ya je Makka, to kuma zai je ziyartar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan da muka ji nan, Ibn Taimiyya ya kai ya komo, domin matsala ce wadda yana da kyau a tsaya a yi bayani dangane da faɗin cewa ziyarar kabarin Annabi zai ji, wadda idan ba haka ba masu miyagun aƙidu waɗanda suke kan tafarkin ɓata za su iya riƙo da wannan kalma ta Imamun Sabuni cewa ga wani malami daga cikin malaman Ahlus Sunna salafi Shi ma ya ce zai je Makka, sannan kuma zai tafi ziyara wa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah jikan Abi Muhammad Rabi' bin Hadi Umair al-Madkhali. To da ya zo wannan gabar, mutum ya niƙi gari takanas, kamar yadda Bahaushe yake cewa ta Kano, an fahimta? Ya ce ziyara ya tafi wa kabarin Annabi kaɗai. Ibn Taymiyya ya ce wannan kuskure ne, baya daga cikin abin da ya samo asali daga kanshi shi annabin da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya. Sai ya ce idan har Imamu Sabuni ya tabbata ya faɗi wannan kalmar, to sai ya ba da ansa da amsoshi guda biyu. Amsa ta farko, sai ya ce idan da gaske Imamu Sabuni abin da yake nufi kenan, sai ya ce to huwa basharun. Sai ya ce Imamu Sabuni mutum ne, yukhti'u, qad yukhti'u, yana yin kuskure, walaysa bi ma'asumin, ba kuma tsararre ne daga kuskure ko laifi ba. To sai a ƙirga wannan maganar da ya faɗi ɗaya ce daga cikin zamiya da kusakurai, Allah ya gafarta masa. Ya ce in kuma ba haka ba, to al-ma'arufu inda ahli sunna wa ghairihim min as-salaf wa ashabil hadis, abin da yake sananne na ilimi a wajen ahli sunna, salafiyun da kuma ashabul hadis, shine annahu min al-mashru', yana daga cikin abin da shari'a ta shara'anta ta kuma yadda da shi, shine mutum ya niƙi gari, ya yi takakkiya, ya yi takanas, ya tafi zuwa ga masallatai guda uku da nufin yin sallah. In ka cire waɗannan masallatai guda uku, shari'a ba ta yadda mutum ya niƙi gari takanas, ya yi takakkiya, ya tafi wani masallaci da ba waɗannan ba da nufin yin sallah, ba kuma wani dalili daga cikin dalilai ko ta buƙata daga cikin buƙatu ya sa ya bar masallatan garinsa da anguwarsa ya kai shi wannan waje ba. Domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tashuddu rihal illa ila salasati masajid. Baya halasta mutum ya niƙi gari ya yi takanas, ya tada dabba, ya ɗora siddi, ya kimtsa ta, ya ɗauki guzuri ya hau da nufin zuwa wani masallaci ya yi ibada. Sai ya ce idan ba masallatan nan guda uku ba. Masallaci na farko shine Almasjidil Haram, masallacin Makka. Masallaci na biyu shine wa Masjidin Rasul sallallahu alaihi wasallam, masallacin Annabi shine Madina. Masallaci na uku kuma sai ya ce wa Masjidil Aqsa, da masallacin Aqsa. Me yasa Annabi ya ce ai haka? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falalar da take cikin yin sallah ko salloli a cikin waɗannan masallatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi sallah a masallacinsa da yake Madina ya fi alkhairi da lada da daraja 1000 in ka yi sallah a wani masallacin da ba na Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wanda ya je Madina ya yi sallah a masallacin Annabi, kai da kai sallah a wani masallacin da ba na Makka ba, ba na Annabi ba.
To yanzu shi da ya wannan sallah ya fi alkhairi da sallar ka 1000 a wani masallacin da ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shi kuma wanda ya sallah a masallacin Makka, ladansa da darajar sallarsa, an fahimta, ta fi lada da darajar sallah sau 100,000 in kai sallah a wani masallacin da ba na Makka ba. Haka shi ma yi bayani a Baitul Maqdis a yayin da aka yi masa tambaya, ya ce sallah a masallacin Annabi ta fi falala sau huɗu fiye da yin sallah a Baitul Maqdis. Kaga ta zai tana da bambanci. To idan ba haka ba, ba a yadda mutum ya tafi wani masallaci da nufin yin ibada in ba waɗannan masallatai guda uku ba. Ya zama ka ganganta tafiyar ne kawai. In ba haka ba, masallatan da ke anguwanninku, garuruwanku, ku yi sallarku a ciki. Karka ce bari ka je wani masallaci. Waɗannan su ne guda uku masu falala fiye da kowane masallatai a duniya. Na farko Makka, na biyu Madina, na uku Baitul Aqsa. To kamar yadda muke bayani, Ibn Taymiyya ya kwaranto bayanai a karatunmu na wancan makon, ya ce kamar yadda ake samun zaka ji waɗansu malamai suna cewa za mu ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce sai dai manufar irin waɗannan malaman in suka ce za su ziyarci kabarin Annabi, suna nufin masallacin Annabi za su ziyarta, domin duk wanda ya je masallacin Annabi to ai ya zo kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai dai 'yan baya-baya daga cikin almutaakhiruna, sufaye da 'yan rufa'ido da kuma rawafid, 'yan Shi'a, su in ka duba ƙasduhumul asasi, dalilinsu ba wai sallah ce ba, a'a, kabarin shine dalilinsu. Kuma idan sun je za ka samu akwai nau'ika na bid'o'a da shirkoki, dan za ka samu wani in ya je kabarin to fa zai zube ya takwarkwashe ne, ya sa kabarin a gabansa, ya ɗaga hannu yana roƙon shi wanda yake cikin wannan kabari don biyan wata buƙata daga cikin buƙatunsa. Wadda bai hana kansa mutuwa ba, ta yaya zai iya biyan wata buƙata ta raye wanda yake duniya? Ko kuma idan sun je sai kaga ana shafa kan kabarin, sai a shafa a jiki, ko a je da marar lafiya, ƙasar wannan kabari ko wani ƙyalle ko wani itace ko wani abu da ke wannan waje, sai a yanko a jiƙa ko a nemi ruwa, a yi abin da aka yi, sai a ba marar lafiya da nufin marar lafiyan ya warke. Takanas daga nan Kaduna misali, sai ka ji wani ya ce zai je ziyara kabarin wani. Abin da yake nufi da wannan ziyara, zai je ne ya nemi tabarraki, zai je ne ya kai kuka, zai je ne ya nemi biyan buƙata, ko ya samo ƙasar ko wani itace da ya fito akan kabarin ko a gefen kabarin. Sannan sai ka samu ana gina wasu ababe, a yi gini, a sanya glass, a sanya ƙarafa, a yi rubuce-rubuce a ciki, a nemi tayil a zuba da wasu ƙyallallaki, sannan a aje mai gadi, sannan duk wanda zai shiga zai aje wani abu.
Sannan in ya shiga wannan waje, ko da takalmi ma baya shiga. A sadda Annabi ya hana tsallake tsakanin kabari da kabari da takalmi a makabartar musulmai, amma nan wani ƙaramin wajen ibada ne aka yi, domin akwai kabarin wani daga cikin waɗanda ake riya suna da girma ko suna da kusanci. To irin waɗannan abubuwa su ne ababen da yake al'asasi wajen wani ɓangare na sufaye da rawafid, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta wa al'ummarsa cewa mutum zai iya yin takakkiya takanas zuwa ga kabarin wani taƙarruban ilallahi ta'ala, da nufin neman kusanci zuwa ga Allah. A'a, ziyara zuwa ga makabarta abu ne mai kyau wadda shari'a ta karantas, wadda za ka zo ka ji dalilan. Amma ka ce ka nufi kabarin wane saboda ana riya yana da girma ko yana da daraja, wai ziyartar kabarin zai kusantar da kai zuwa ga Allah, to wannan Annabi bai shar'anta wa al'ummarsa ba, ba ga kabarinsa ba, balle kuma ya shar'anta zuwa ga kabarin waninsa. Amma ka yi takanas ka je masallacinsa ka yi sallah, ka kai mai ziyara, wannan babu laifi. Ka yi takanas don zuwa jihadi don ɗaukar kalmar Allah, wannan abu ne wadda shari'a ta yadda da shi. Tare da cewa ziyartar makabarta, ko ka ce makabartu, abu ne wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a kai, amma da dalilai kamar haka: Lituzakkirnal akhira. Ana so a je makabarta, wadda zuwa makabarta tuzakkiruna al'akhira, zai tuna mana lahira. Domin in kaga waɗannan kaburbura a kwakwance, nan kabarin wane ne, nan kabarin wane, nan kabarin wane, nan kabarin wane, an fahimta? To wannan abin sai ya tuna maka lahira. In da duniya ka ɗan shagala da ita, to kana zuwa kaga waɗannan kaburbura, bayan shiga da addu'a da yi masa sallama, ita kanta addu'a shiga makabartar wani darasi ne mai zaman kanshi idan ka san me kake faɗi. Ka ce ka yi sallama ga ma'abota gidaje daga cikin muminai maza da mata da musulmai, kace kuma wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma insha Allahu muna tafe za mu cin muku. Kagan nan wata kalma ce wadda za ta tuna maka waye? Lahira. To idan ka je makabarta, abinda ake so a shari'a, bayan ganin kabarin da kaburburan sun tuna maka lahira, to abu da ake so na gaba shine linad'uwa li sahibil qabr. Waɗanda suke cikin wannan kabari, mahaifinka ne, ɗanka ne, babanka ne, maƙocinka ne, a'a, wanda daga cikin aminai ne, in ma ba duka ba, duk wanda ka je ka tsayu akan kabarinsa, to sai kai masa addu'a. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma tuna lahira da yin addu'a ga waɗanda suke kwance a cikin kaburbura ba ya da alaƙa da sai ka niƙi gari ka je wata makabarta. Makabartar garinku, makabartar layinku, makabartar da ke anguwanku, duk dai abin da ake so a can ɗin, a nan shi ma waye, shi ma akwai shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sunnanta cewa sai ka bar wani gari ka je wani gari ba. Tuna lahira a wannan makabartar in ka je za ka yi, kuma addu'a za ka yi masu. To wannan yana daga cikin ziyara wadda shari'a ta yadda da ita. Amma ba ka ɗibo ƙasar wajen ko ka sassaƙo bishiyar ko ganyen da ya tofo a wajen, Ko ka je kana roƙon wanda ke cikin kabari ya cece ku, ya agaje ku, rayuwa ta yi tsada, a dube ku. An fahimta? To wannan abubuwa ne wadda ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai cewa ku tashi mu je kabarin babanmu Annabi Ibrahim ba, ko ku a'a, yau za mu yi tafiya ta kanas mu je kabarin wani daga cikin annabawan Allah ba. Don haka hasali ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawatarwa yayi game da yadda ake mai da kaburbura a yanzu, domin akwai hadisi da Nana Aisha ta ruwaito da Abdullahi dan Abbas. Annabi wata rana ya ce la'anatullahi alal yahudu wan nasara, ya ce tsinuwar Allah ta tabbata ga Yahudu da Nasara. Akan me? Sai ya ce ittakhazu qubura anbiya'ihim masajida, domin sun mayar da kaburburan annabawansu ya zama wajen bauta. Idan ka lura da kyau yanzu, ko a irin abin da ke yawo a social media, ina da video clip na wani malami daga cikin malumman wanda almajirai da muridai ke kai mai ziyara. Akwai waɗanda sun je gindin kabarin sun yi sujjada, waɗansu guyawunsu a ƙasa sun ɗaga hannu suna roƙo, suna kiran sunan shi wanda ke cikin kabarin. To in ka kalli wannan, ka kalli abin da Annabi ya faɗi, sai ga tsakanin abin da Yahudawa da Nasara suka mai da kaburburan annabawansu da abin da waɗansu daga cikinmu suka mai da kaburburan shehunansu da malamansu, sai ya zama ɗan juma ne da ɗan jimmai. Aisha ta ce Annabi ya faɗi haka ne yuhazziru ma sana'u, yana tsawatar da al'umma don su guji abin da Yahudu da Nasara suka aikata. Ibnu Abbas shi ma ya yi tarayyar ita don ƙarfafa wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi ya ce a wani riwaya, la taj'alu buyutakum qubura, kar ku mai da gidaddajinku su zamto tamkar kaburbura, ba a karatun Alƙur'ani, ba a sallar dare, ba a zikiri, ba a kaza. Dan makabarta ne in ka je za ka ji shiru. To kar ku mai da gidajenku su zamto tamkar makabarta. Sai ce wala taj'alu qabari ida, kar ku mai da kabari na ya zama wani waje ne wadda ake zuwa tamkiki, waɗannan su waɗannan su zo, waɗannan su kawo fulawa, waɗannan kuɗi, sai zuwa kabarin ya zama tamkar wani biki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To za ka yi wata magana, sai ya ce wa sallu alayya, in ka salati salati, kila daɗi ka ce to kaga ai Annabi ya ce dinga mai salati, to sai na je Makka, in je Madina, ko in tafi Madina ta kanas in mai salati. Sai ya sawwaka, sai ya ce fa inna salata, ya ce kun ga salatin ku da za ku yi mani, tablighuni haisu kuntum, za su riske ni a duk inda kuke. Yanzu mu in muka yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan Mando, a nan Kaduna, a arewaci kuma a Najeriya, yanzu salatin da za mu yi masa zai tafi kai tsaye zuwa gare shi. In ka lura da hadisin nan, kamar Annabi yana nuna cewa ba ma ya halatta mutum ya niƙi gari takanas kawai don ya kawo min ziyara ya min salati. To kaga da irin waɗannan bayanai zaka gamsu da maganar da Almadkhali yake ƙoƙarin gyarawa Imamu Sabuni da ire-irensa waɗanda ake samun irin wannan zamiya ko kuskure na kalma yayin magana wadda ta saɓawa abin da aka samu 'yan mazan jiya a kai. Ƙari akan haka, Wanda yake tabbatar da haka shine sadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ai an binne shi a ɗakin Nana Aisha, kuma Nana Aisha ta rayu bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai yi tutiyar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kamar sahabban Annabi. Amma ba a taɓa samun ruwaya wadda aka ce yau ga sahabban Annabi sun nuƙo gari, sun yo takanas daga waɗansu garuruwa, sun zo Madina, sun yi sallama, sun shiga ɗakin Nana Aisha da nufin kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara ba. Wadda aka samu mutum ɗaya ne, shine Ibnu Umar. Ibnu Umar idan ya yi tafiya, in ya dawo, yakan shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ɗakin Aisha idda kabarin Annabi da Abubakar da Umar yake. Idan ya shiga, sai ya yi salati, ya yi sallama wa Annabi, ya yi sallama wa Abubakar, ya yi sallama waye? Wa Umar. In ya shiga, yakan ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah," a saitin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya juya ya kalli kabarin Abubakar, sai ya ce, "Assalamu alaika ya Ababakarin." Sai ya juya ya kalli kabarin Umar, sai ya ce, "Assalamu alaika ya Abatahu," domin ai mahaifinsa ne Umar. To kaga abin da yake da kyau shine ga duk wanda ya je Madina, bayan ibada da sallah da abubuwa da kai, babu laifi idan ka shiga daidai inda kaburburan waɗannan manya-manyan sahabbai da annabinmu yake. In ka je, sai ka yi "Assalamu alaika ya Rasulallah," sai ka juya, "Assalamu alaika ya Ababakarin," sai ka juya, "Assalamu alaika ya Umar." To bai halatta daga nan ka ce to tunda ka yi salati, ka yi sallama misali, sai ka ce to yanzu bari ka ɗaga hannu ka roƙi Rasulallah. Ba taɓa samun wannan ba, bare kuma ka roƙi Umar. Hasali ma waɗansu sahabbai in sun shigo masallaci, a nan cikin masallacin idan sun yi sallah suke wa Annabi sallama, su yi mai salati. Wani hatta a cikin tahiya ba ana mai salati ba. Amma wai su ce bari sun zo ziyara takanas, a'a, in ba Abdullahi dan Umar da aka samu wannan gare shi ba, to ba a samu daga wani ba. Kuma wannan ya tabbata ne a cikin Musannaf na Abdurrazzaq. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladansa. Allah ya sa bayanai sun biyo baya, an fahimta dangane da wancan bayanin da muka fara a wancan makon. Sannan babu laifi ga wanda ya ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ya je kabarin Annabi ya yi masa sallama, ya yi wa Abubakar sallama, ya yi ma Umar sallama. Babu laifi in ya ziyarci kabarin waɗanda suke Baƙi'a, ya ziyarci masallacin Quba, ya ziyarci waɗanda suka yi shahada a ranar Uhudu. An fahimta? Wannan duk babu laifi. Amma idda matsalar take shine ka niƙi gari takanas ka ce kai ziyaran kabarin kaje. A to ba a samu daga Annabi ba, ba a samu daga sahabbansa ba, ba kuma a samu daga tabi'ansa ba. Allah ya tsare mana imani. To idan kun kalla cikin littafin, sai yake cewa Imamu Sabuni, Allah ya masa rahama, sai ya ce sa'alani ikhwani, wani daga cikin ‘yan uwa sai ya tambaye ni. Kun ga wajen? Aka duba wajen, duba fecin malam. Idan kun duba inda yake cewa wa ziyarati qabri nabiyhi sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun ga wajen? Sai ya ce wa ala ashabihi kiram, kun ga wajen? Da sahabbansa masu karamci. Sai ya ce sa'alani ikhwani, kun ga wajen? Na'am. Sai ya ce ‘yan uwa fiddini, a cikin addini an yi mani tambaya kuma an yi nema zuwa gare ni.
Wato akwai 'yan uwantaka na jini, akwai kuma 'yan uwantaka na addini. Wanne ya fi ƙarfi daga ciki, headmaster? Akwai 'yan uwantaka na jini, akwai 'yan uwantaka na addini. Headmaster ya ce 'yan uwantaka na jini ya fi. Kai malam, wanne ya fi? Dakta, wanne ya fi? 'Yan uwantaka na addini sama yake da 'yan uwantaka na jini, saboda 'yan uwantaka na jini yana rabuwa da rabuwar addini. Shi kuma 'yan uwantaka na addini dama addinin ya haɗa. Akwai wani ɗan uwanka ne, ba addinin ku ɗaya ba, in ya zama kana musulmi yana wani addinin daban da ba musulunci ba, yanzu ba ɗan uwanka ba ne. Amma shi wannan da ba mahaifiyar ku ɗaya ba, ba mahaifin ku ɗaya ba, ƙila launin fatar kama ba iri ɗaya ce da tashi ba, amma kuma musulunci da imani ya haɗa, to fa ikhwanukum fid dini, yanzu ƴan uwanku ne a addini. Ai yana daga cikin abin da ke hana cin gado shine mene? Bambancin addini. Ka duba cikin Rahabiya, wa yamna'u ash-shakhsa min al-miras wahidatun min ilalin thalathin: riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini. Abubuwa uku suna daga cikin abubuwan da ke hana mutum ya ci gadon ɗan uwansa, ko ɗa ya ci gadon iyayensa, ko iyaye su ci gadon ɗansu. Riƙun, akwai bauta, sannan wa qatlun, da kisa. Yanzu idan magaji ya gaza haƙuri sai ya kashe wanda zai ci gado, kuma ta bayyana shi ya kashe shi, to za a haramta mai gadon. Kamar ɗa ne baban shi ya ƙi mutuwa da wuri, ga dukiya ya tara, kuma magani sai cinye dukiyar yake, kuma sun yanke tsammanin ba lalle ya tashi ba, sai a ce kawai mu zuba mai guba, in ba haka ba sai ya ƙarar dukiyar mu duka, kuma dama ya kai shekarun da ba za a ci moriyarsa ba. To in suka taru suka kashe ko wani ya kashe, to yanzu kuma ba zai ci gadon ba. Sai ya ce wa ikhtilafu dini, ya zama addinin ku ya kana musulunci yana wani addini, to ba gado. Ai la yarisul muslimul kafir, ku musulmi baya gadan kafiri, haka shi ma kafiri baya gadan musulmi. To don haka ku riƙe ‘yan uwantaka ta musulunci da kyau. Duk wani abu da zai iya kawo saɓani a tsakaninmu mu kawar da shi. Duk wani abu da zai ƙara ƙarfin ‘yan uwantakanmu mu yi shi don mu ƙara shaƙuwa, don wasicci ne, umarni ne na Allah. Ya ce kun ga muminai ikhwatun, ɗan uwa ne, fa aslihu baina akhawaykum. Duk wani abu da zai iya kawo gaba ko ƙiyayya ko ka ji damuwa ko kulli ko mugun nufi akan ɗan uwanka musulmi, annabi Allah ya ce ya gaya mana cewa a yi sulhu, a warware, kar a yadda. Mu zama kalbuniyan, mu zama kamar gini, ɓangarenmu yana ƙarfafan ɓangare. To da wannan ‘yan uwantaka ta musulunci, da wannan haɗin kan a ƙarƙashin Alƙur'ani da ingantacciyar sunna bisa fahimtar sahabbai, to da wannan ne za mu yi ƙarfi, za mu samu kwarjini, za mu samu iko da ƙarfin faɗa aji a duniya. Amma in ba da haka ba, to kuma in kanmu ya rabu, saɓani da ƙiyayya suka shigo, to kuma yanzu kwarjininmu da ƙarfin faɗa a jinamu sai ya gushe, ya zama ba mu da wata ƙima ko martaba a idon waɗanda ba mu ba. Kaga daga nan ƙasƙanci da koma baya sai ya cin mana. To sai ya ce wani ɗan uwa ko ‘yan uwa daga ‘yan uwa na addini, an yi tambaya kuma an kai ƙoƙon bara ga shi Imamu Sabuni a lokacin da yake halin tafiya zuwa ƙasar Larabawa.
Wace tambaya suka yi masa? Na'am, ya ce sun tambaye ni an aj'ala lahum, in rubuta masu fusulan, waɗansu fasalola, fi usuluddin, ai ummahatul aqaid. Wato an nemi da Allah, Allah gafarta malam, ma'aboci abin ne kuma ka san abin, to ga halin da muka tsinci kanmu a gari na bid'o'a da fitintunu iri daban-daban, muna so Allah gafarta malam ka ɗan rubuta mana waɗansu fasaloli waɗanda suke ƙunshe da asalin ginshiƙai na aƙidar musulmi na ƙwarai, don mu koma mu ci gaba da karatu da karantarwa, mu yi riƙo da haka kuma mu yi gini akan haka. An fahimta? Wadda ba Imamu Sabuni kaɗai aka taɓa yi wa irin wannan tambayar ba. Ɗauki misalin Shekul Islam Ibn Taimiyya. Shi ma wata rana mutanen wani gari wadda ake cewa Wasit sun zo sun nemi da ala gafarta malam, ga matsalar mu, ga halin da muke ciki, muna so a yi mana rubutu a babi na aƙida wadda za mu fahimta, mu karanta, mu je mu karantar, mu yi gini, mu gina ta yadda za mu tsira duniya mu rabauta a lahira, ya zama bid'o'a da fitintunu da sunan addini ba su kai ga imaninmu ba. Domin duk abin da zai taɓa maka addini, duk abin da zai lalata maka aƙida, kar ka yi wasa da shi. Don wasa da addini da aƙida kamar wasa da rayuwa ne. Don ba wanda zai rabauta a lahira illa man atallaha bi qalbin salim. Ita kuma qalbin salim ita ce zuciya wadda ta ginu akan abin da Alƙur'ani da ingantacciyar sunna da sahabban Annabi suka tafi akai. An fahimta? To da wa'annan mutanen gari suka tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, suka roƙi irin wannan alfarmar. To da ya rubuta musu littafi, sai ya sanya ma littafin suna Aqidatul Wasitiyya. Kaga sai ya danganta da gari. Wata rana waɗansu mutane su ma tambaya ta zo mai da garin Hama cewa ala gafata malam, mu ma dai ga buƙatar mu. Su ma sai ya rubuta musu littafi ya sa mai Al'aqidatul Hamawiyya. Aqidatul maza? Hamawiyya. To wannan yana daga cikin halin malumma na ƙwarai yayin da bid'o'a da fitintunu suka yaɗu da sunan addini. To yana daga cikin abin da ake so malamai su tsayi shine koyo da koyarwa, bayani da bayyana wa al'umma haƙiƙanin abin da musulunci yake a kansa. Sai kuma a bincika, a lalubo, a ganna waɗanne malamai ne suka cancanta, suka san matsalar, suka fahimce ta, to sai a je gare su. To da yardar Allah sai ga Allah ya datar da su, an yi rubutu wanda zai zama magani ne wadda zai zama tamkar waraka ga ciwon shubha da bid'a da fitina ta addini wadda take damun wannan al'umma ɗin. To kuma Allah yakan datar da bayi wajen samun irin haka. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. Ina ganin za mu kwana, sai in Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu ci gaba daga idda yau muka tsaya. Allah ya tsare mana imani, ya datar da mu zuwa ga gaskiya tare da tabbatuwa akan abin da yake shine daidai. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Na'am.
To a ce in baban naka ba musulmi ba.